Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masoya annabi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da kuma fatan tabbata a cikin wannan zarafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da fatan an wuni lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirinmu mai suna Baƙonmu na Mako. Shiri ne da zai rinka tattaunawa da jagorori na jama'a da Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na lungu da saƙo domin jin ci gaba da ake samu da nasarori a cikin wannan tafiya tamu mai albarka ta jama'a ta Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan Asabar ɗin muka yi dacen samun vice chairman na ce national vice chairman Alhaji Bashir Zaria. A yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kasance tare da mu.
Haba jama'a ku sa lura, kamar Mahamudu babu da shi, cewa yayi ummati ummati.
Allah ya ƙara kusanci masoya annabi. A yau Asabar 19 ga watan 7 shekarar 2025, wannan program namu mai albarka zai tattauna ne tare da wani jigo kuma jagora a cikin wannan tafiya mai albarka, wanda muka yi wani babban kamu wanda in kun ji shi insha Allah za ku farantu da shi. Muke tare da shi a cikin wannan shiri namu na baƙonmu na mako, kuma shiri ne da zai dinga zuwa muku duk wani sati ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 insha Allah. A kai tsaye kuna tare da Real Ibrahim na CD, ɗan jaridan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A tare da ni akwai abokin aiki Malam Nazifi Ali, wanda aka fi sani da Nazifi na CD, wanda kuma mu ne za mu jagoranci wannan shiri insha Allah. A masoyin annabi, ina yi maka barka da zuwa. Da farko al'umma za su so jin cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masoya manzon Allah, barkanmu da saduwa a wannan fili, wannan shiri mai tarin albarka kuma a da'ira mai ɗimbin albarka, da'irar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cikakken sunana shine Bashir Lamido Shitu Mustapha. An haife ni a garin Kakeyi a Zaria Local Government a Kaduna State, Nigeria. Na yi fara karatun allo a wajen kakana da mahaifina da mahaifiyana, sannan daga baya na fara karatun fiƙihu a hannunsu, sannan kuma daga baya aka saka ni a primary school, inda na gama primary school a 1992 a LGEA Primary School Dambo a Zaria Local Government. Sannan na samu nasarar shiga makarantar sakandare a barikin sojoji da ke Zaria Depot, Nigerian Army Zaria, inda na gama a 1998. Sannan na shiga kwalejin ilimi horar da malamai na ƙasa da ke Zaria a 2002, inda na gama a 2004 na samu NCE. Sannan kuma daga nan ne na fara karatun digiri a Jami'ar Ahmadu Bello, digiri na farko a shekara na 2006, inda na gama a 2010. Sai na tafi yin ma ƙasa hidima wanda ake cewa NYSC a Taraba State, inda na zauna a Jalingo tsawon shekara guda. Bayan na gama service year na, na dawo a 2011, sai na fara na yi applying don digiri na biyu a Jami'ar Ahmadu Bello. Na karanci curriculum and instruction, wato tsarin koyarwa da kuma manhajan ilimi. Nan na samu digiri na biyu a shekara ta 2018. Sannan na koma Jami'ar Ahmadu Bello har ila yau a 2019, inda na fara karatuna na PhD. Kuma a 2019 nan sai ya kasance cewa 2019 da aka fara aka yi admission a ƙarshen shekara 2020, sai aka shiga corona, aka rufe ƙasa shekara ɗaya, ba mu yi karatun komai ba. 2021, a 2020 shi ma aka zo aka shiga yajin aiki na wata 8, ba mu yi karatun komai ba. Saboda haka muka shekara kusan 2 a jere ba a yi komai ba. Amma dai cikin ɗauki na Manzon Allah tare da rahamar Ubangiji, Allah ya bani iko na ƙarƙare ranar 21 ga watan Mai 2025 ɗin nan, Jami'ar Ahmadu Bello ta tabbatar min da takardar shaidan na zama wato Doctor of Philosophy in Curriculum and Instruction, wato PhD kenan, digiri na uku. Sannan na yi aiki a matakin malamin primary a Zaria Local Government Education Authority tsawon wajen shekara 13. Sannan daga baya gwamna ya zo ya rage mu cikin waɗanda ya rage ya kora aiki, muka shiga ciki, ya ƙaddara ta samu a ciki. Sannan daga baya 2019 na samu wani aiki a National Board for Arabic and Islamic Studies, NBAIS, inda nake aiki a jihohi biyu yanzu haka, ina aiki a Katsina, ina aiki a Sokoto a wannan hukuma. Sannan ina da aure, mata ɗaya da yara biyar. Alhamdulillah, a gurguje wannan su ne takaitaccen tarihi na. Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara kusanci. A matsayin annabi, menene aikin ofis ɗinka a Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am, alhamdulillah, aikin ofis ɗina a da'irar Jama'atu Ahbab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine ni a mataimaki ne na shugaba na ƙasa, wanda yake aikina shine abin da duk umarnin da shugaba na ƙasa ya umarce ni ko ya bani umarni da cewa a yi kaza ko in yi kaza, to wannan shine aikina. Saboda haka nan a gurguje a taƙaice aikina ya shafi kowane department, ya shafi, muna da departments da yawa, muna da department na guard security kenan, muna da department na empowerment, muna da department na shu'ara'u, muna da department na masu wa'azi, muna da department na 'yan social media, 'yan jarida kenan mutanen ku. To wannan a taƙaice kenan. Saboda haka aikina yana kowane waje inda duk shugaba ya umarce ni da in yi wani aiki, shine dama ma'anan mataimaki. Za a iya sa ka ka yi aiki a kowane ɓangare kuma a duk lokacin da buƙatan hakan ya taso. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A matsayin annabi, daga ayyamin bara zuwa yanzu, wane nasarori ofis ɗinka ya samu a aikinsa na yau da kullum a Jama'atu Ahbab Rasulillah?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'atu Ahbab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan ofis ta samu nasarori wanda yake wasu ma zai wahala a tuna. Amma kaɗan daga ciki shine mun samu nasarori kamar haka na ƙara ƙulla alaƙa da haɗin kai tsakaninmu da sauran 'yan uwan abokan aiki na sauran jihohi. Wato ina nufin ciyamomin jihohi kenan. Abota ta ƙara ƙarfi, fahimtar juna ya ƙara ƙarfi, sannan girmama juna ya ƙaru ƙwarai da gaske. Ta inda wani babban abu da nake kallon shi a nasara, mu an ba mu wani nauyi ko jagoranci, amma kullum muna kiran su waɗanda muke wa jagoranci yayyinmu, su ma suna kiran mu yayyinsu. Wato kowa za ka ji yana yayana, mu muna yayana wane, mu su ma suna yayana wane. Muna ranka ya daɗe, su ma suna ranka ya daɗe. Kaga wannan fahimtar juna da kyakkyawan shaƙuwa da alaƙa ake kawo wannan, wanda yake a duk inda za ka yi tafiya, musamman tafiya irin wannan wanda yake wani da kake jagorantansa ya haife ka a ilimi, ya haife ka a wayewa, ya haife ka a komai ma. To amma kai kawai dai ƙaddara ce ta tsara cewa kai Allah ya sanya wannan nauyi a hannunka. Saboda haka kuma kuke tafiya a irin wannan siga, kaga babban nasara ne. Sannan har ila yau mun yi ƙoƙari na muga cewan mun ɗora Jama'atu Ahbab Rasul sallam fage na wanda za ta tafiya da zamani kafaɗa da kafaɗa, ta hanyar kamar yadda muke ƙarfafa maganan amfani da technological issues ko technological gadgets ko facilities wajen ganin cewan ya za mu yi yanzun nan in wani abu ya taso mu magance shi yanzun nan ba tare da ka tashi ma ka yi tafiyan kilomita 1 ba, kana ɗaki kana magance wata matsala a wata jiha. Kamar ina ganin haka ya faru a jihohi da yawa, ko kuma yadda za a ƙulla wani abu wani ci gaba a jihohi da yawa, mun samu irin wannan. Sannan har ila yau ya kasance cewa daga ayyamin bara zuwa yanzu mun yi waiwaye muka ga ina muka samu matsaloli a ayyamin ita kanta, Wanda yake muka zauna, ina ganin kaman ya kai wajen sati 3 da ya wuce, mun zauna mun yi meeting, mun tattauna, mun fito da matsaloli, an dogon sharhi a kai, an dogon nazari a kai, kuma an ɗauki abin da nake cewa proactive measures, wanda muke ganin cewa in an yi amfani da su bisa alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyamin wannan shekara za mu kauce ma wa'incan matsaloli da muka ci karo da su a bara. Wanda yake ba zan fito yanzu in ce ga abubuwan ba, don saboda muna kan aiki a kai, kuma ayyamin da ɗan saura bata zo ba, saboda haka kar a shanye daɗin abin tsare-tsaren yadda yake. Kaga wannan shi ma nasara ne. Sannan har ila yanzu a duk yanayin da kake tafiya akwai nasarori, akwai kishiyan haka. To inda duk inda ina kallon shi a nasara, a ce duk inda wani abu na rashin jin daɗi ya gitta, za ka tunkari wanda abin ya shafa, kuma zai maka kyakkyawan zato cewa da nufin gyara kake yi, ba nufin wani abu daban ba, da nufin a cimma nasara kake yi, da nufin a cimma buri kake, da nufin duka a tsira kake yi, da nufin ita tafiyan ta ƙara ƙima take yi, da nufin ita tafiyan ta ƙara zama da ƙafanta kake yi. Kaga wannan ita ma babban nasara ne, wanda yake misali ƙila wani mu ɗauka ciyaman na GAD ya kawo wani policy wanda yake ƙila sai mu yi attacking ɗin shi, mu ce ba mu yarda da wannan ba saboda kaza da kaza da kaza. Amma kuma a daidai lokacin da ya kawo wannan policy da muka yi against ko muka yi opposing, sai ya kasance cewan kuma shi yana mana uzuri cewan ba muna yin haka ne don raina shi ko raina ƙoƙarin shi ko nuna abin da ya yi ba bajinta ba ne. A'a, ana yi ne dai duk a cimma inda shi ma yake so a cimma. Kaga wannan nasara ne. Sannan har ila yau ina lissafa shi a matsayin nasara yanda ya kasance muke yawan tuntuɓan juna da shawarwari tsakanin mu kanmu. In wani abu ya kulle mana, mu tuntuɓi wasu abokan aikinmu na jihohi, ko su in ya kulle musu su tuntuɓe mu, ko kuma wani abu ma da in ya taso, misali kamar wata dama wadda za a iya ba wani daga wata jiha, kaga ina kallon shi a nasara. Kamar misali har ila yau ina kallon shi a nasara yanda za ka ga cewan mun yi wani tsari na cewan daga yanzu duk wani ɗan Jama'atu da ya bar jihansa da yake zaune, ko da ba jihan haihuwa ba ne, jiha ne da wani abu ya kai shi, ko aiki ko sana'a ko karatu, kuma zai koma wata jiha, to za a haɗa shi da ciyaman ɗin Jama'atu na wancan jihan don ya ci gaba da tafiyar da zarafin Annabi, kada al'amarin ya tsaya. Kaga wannan nasara ne. To akwai abubuwa da dama da dama da dama wanda yake mun samu nasara. Kamar yanzu ina ganin muna da platform ma da muke tattaunawa da su 'yan kwamiti na Jama'atu Ahbabu na Kano, wanda yake shi ma duka tsakanin wancan ayyamu zuwa wannan ne. Iya majalisar zartarwa ne na Kano, mu kuma da majalisar zartarwa na ƙasa muke tattaunawa. Saboda mene? Ba wai su Kanon sun fi ko sauran jihohi ba ne ba, a'a, su ai nan ne mazaunin headquarter Jama'atu take. Saboda haka dole akwai abubuwan da kuma dole za su sha bamban da sauran jihohi. Akwai abubuwan da aka kalle su kamar su sun zama uwa maba da mama, akwai abubuwan da aka kalle su kamar su ne ake gwajin ruwa da su, akwai abubuwan da aka kalle su a matsayin kamar role model da sauransu da sauransu da sauransu. Duk wa'innan nasarori ne wanda yake kuma mun same su kuma muna jin daɗin su, kuma yana taimakawa. Sannan har ila yau yana daga cikin nasarorin da muka sama, su DGs na ƙasa, gaskiyan magana sun ciri tuta, kuma ni ina sara musu. Alal misali kamar irin tsare-tsare da shi DG na Shu'ara'u ya yi daga wancan ayyamu zuwa yanzu, wanda ya mana cikakken bayani kuma muka gamsu, wanda gaskiya mun tafa mishi sosan gaske a ƙoƙarin da ya yi. Kaga wannan nasara ce. Kamar tsare-tsaren da su 'yan kwamiti na Kano suka yi, su ma nasara ce. Kamar tsare-tsaren da shi DG na social media na ƙasa ya yi, wanda ya mana cikakken bayani kuma muka bibiya muka gamsu, muka ga lallai yana tare da nasarori iri-iri. Kaga duka wannan nasarori ne da muka samu daga ayyamu wancan zuwa ayyamu wannan na bana. Sannan daga ayyamu wancan na da ta wuce zuwa yanzu, har ila yau Muna lissafa cewa in Allah ya amince mana za a ga tsare-tsare a Ayyamu na bana wanda za su burge, su ƙayatar, kuma su nishaɗantar, su faranta fiye da inda aka fito insha Allahu. Kaɗan kenan a gurguje saboda lokaci. Salamu alaikum, na gode.
Alhamdulillah, gaskiya masoya Annabi, ba abinda za mu ce sai alhamdulillah a cikin wannan tattaunawa tamu mai albarka a cikin wannan shiri namu na baƙonmu na mako. A insha Allah masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari mu dan je mu dan shawo ruwa mu shakata da wannan kasida ta Autan Sidu wanda yake magana akan Takuta da Ayyamu. A insha Allah in muka dawo sai mu dora bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Takuta da Ayyamu wasu rane kun masoya ne, an ware ne dan masoyansa tsantsa.
Takuta da Ayyamu wasu rane kun masoya ne, an ware ne dan masoyansa tsantsa.
A farko Rabbu sunanka na kiraya mai tumɓuke shari, ya subuhun Kudusu, yau ma na zo ne kamun ƙari. Ni dai baiwar yaban nan ta Annabi zaka da ɗan tari tari, in ta zubo su tamkar ruwan la'asar kun sahibin nuri. Sannan kuma ƙarayo salati gun wanda ka baiwa komanka, sa'alinsa Allah gaba ɗaya dole da ba su yardarka, sannan sa duk sabansa Allah wanda suke sifas ɗinka, ya Rabu kamar Abubakar, Umar, Usman har Ali duka. Bari kuma in jinjina in gaishe da na Annabi jijiyar tafiya, kai da ganinsa ka san aradun Allah Rabbu ya ajiya, shi ma duk ma muke ce da shi ai wato dai uban tafiya, Baba Sharifi na Jambulo, Rabbu ya ƙara kula da shi ya maulaya. Ya sarki mai dare uku uban Ahmadu, waje gabe kyanka, Takuta har da Ayyamu kai ɗaya Allah ya haɗe wa duka, bayan kuma ka gama sai ka shekara yawo don masoyinka, to kai da kake irin
Alhamdulillahi, bayan shawo wannan kasida ta Sayyidi Ibrahim Autan Sidi ta Takuta da Ayyamu, insha Allah mun dawo a cikin wannan shiri na mai albarka na baƙonmu na mako. Malam Riyal Ibrahim na Sidi, bismillah gare ka.
A masoyan Annabi, kamar yadda kowa ya sani, duk wani tafiya da ya haɗa al'umma da yawa, to ana da buƙatar dokoki da ƙa'idoji domin abubuwan da suke kaiwa su kawo na yau da kullum. A masoyan Annabi, shin akwai constitution a Jama'atu? Wani ƙoƙari ofis ɗinka yake wajen ganin an tabbatar da ana aiki da constitution a al'amuran da ya shafi ayyuka na yau da kullum a Jama'atu Ahbab Rasulillah?
Na'am, assalamu alaikum. Lallai Jama'atu tana da constitution tun 1998, wato 1998, kusan ma za ka iya cewa shekara kusan 30 kenan. Wanda aka sabunta shi aka, saboda dole in ka ce akwai constitution to ba zai zama, dole zai zama akwai ana tafiya ana sabunta shi, saboda ita duniya ba ta zama static, wato ba ta zama stagnant, ba ta zama guri ɗaya, tana caccanjawa ne. To dole in duk inda constitution yake dole ya kasance ana tafiya ana caccanjawa. Wannan ya sa muka kalli Jama'atun wancan lokaci, yanayin zamanin, ci gaban technological advancement, faɗin da ta yi, matsaloli, nasarori duk ba irin na baya ba ne. Saboda haka wannan ya sa muka kalla muka sabunta shi a August 2021, muka yi wanda muke amfani da shi yanzu haka, wanda yake shine constitution. Kaga amsa a taƙaice shine Jama'atu tana da constitution da take amfani da shi. Kuma ƙoƙarin da muke wajen ganin cewa an yi aiki da shi, wato wani abu ne muka samu wanda yake shi ya bamu nasarar cimma, ko in ce muka samu ƙarfin gwiwa, ko in ce ƙwarin gwiwa na tsayawa kai da fata cewa lallai sai an tsaya an yi aiki da shi. Abin ko da muka samu shine da shi uban tafiyan gaba ɗaya ya ce shi ma bai fi ƙarfin constitution ba, kuma zai aiki da duk tanaje-tanaje da constitution ya zo da shi, kuma da shi yake aiki. Wannan to idan har shi ya zama haka, to kaga ina wani wa ya rage kuma? Duk wanda yake ciki ai a ƙasan uban tafiyan yake. To saboda haka wannan ya bamu ƙwarin gwiwa a ofis ɗinmu. In ka ga yanda da a ce wani abu ne da za ka gani, in ka ga yanda muke jijiyan wuya idan muka ga wani waje an saɓa, sai ka ga kamar ma ko ƙila za a dambace ko kuma za a kai ruwa rana. To amma sai ka ga cewa an tsaya kai da fata, kuma sai an in kuskure ne a gyara, idan kuma ganganci ne A ɗauki matakin duk da ya kamata. Idan kuma rashin sani ne, mu ƙara mu fahimtar da junanmu cewa to ai kaza da kaza, ga yanda tanaji ya ce, ga yanda ake yi, ga yanda ya kamata, kuma kaza da kaza shine kaza da kaza. Wannan shine abin da ya muke tsaye a kai, kuma har gobe muna nan a kai, tunda dai shi uban tafiya ya ce ba bai fi ƙarfin constitution ba, to mu a gurinmu mu ma ba mu fi ƙarfin shi ba, ba kuma wanda zai fi ƙarfin constitution da tanaje-tanajen constitution. Dole da shi za a yi aiki, kuma dole da shi ake aiki. Wannan ya sa nake tabbatar maka da cewa ko akwai abubuwa da yawa da muka soke, ko in ce constitution ya soke sakamakon rashin bin tsari. Akwai abubuwa da yawa da wasunmu ba su so ba, amma kuma dole haka ya yiwu saboda constitution ya ce haka za a yi. Akwai abubuwa da yawa da wasunmu suka kawo wanda ba shi a cikin constitution, constitution bai maganan shi ba, kuma ana neman ko ƙila wasunmu sai su kawo shi a matsayin wani abu da dole sai an yi. Sai a nuna musu constitution bai ce komi ba, ko bai tanajin wannan ba, ko kuma ya haramta wannan. Saboda haka wannan shine kamar jajircewa ko tsayawa da ake kai da fata a ga cewan sai an yi amfani da wannan kundi. Kuma kaɗan daga cikin hikiman yin haka shine duk inda ka tara tafiya wanda yake ta haɗa mutane iri daban-daban, masu yanayi daban-daban, wasunsu masu zurfin shekaru, wasu masu ƙananan shekaru, wasu masu ilimi, wasu iri na wanda suke shirin fara karatu, wasu masu dukiya, wasu iri na talaka, wasu masu tunani, wasu iri na masu ƙarancin tunani, wasu masu kaifin basira, wasu kuma masu matsakaicin basira da sauransu. To idan baka tanadar da wani tsari guda ɗaya wanda za a tafi akan wannan layin guda ɗaya ba, to wani zai ga a to ya za a yi Real Ibrahim kawai ya ce mu bi hannun dama, shi waye shi? Dan yaron shi da shi shekaran shi duka guda nawa ne? To ba za a bi daman ba, mu hagu za mu bi. Kaga daga nan sai kuma a ije aikin da ake yi, sai a koma rigima, sai a ce ai ƙaramin nan ya ma babban nan rashin kunya, ko kuma a ce babban nan ya zubar da girman shi, ya tsaya yana maganan da bai kamata ya yi da yaro. To duk a kau da wa'innan ya sa muke jajircewa mu ga cewa kowaye, kowaye, ina ƙara jaddadawa, kowaye ya zo da abin da ya sha bamban da constitution, mu ba ma bin wannan, ba za mu bi ba, kuma ba za mu yi ba, kuma za mu yaƙi abin, kuma ba za mu yarda da abin ba. Sannan za mu yi iyayenmu mu ga cewa bai tasiri ba. Wannan shine kaman a taƙaice irin abubuwan da muke yi dangane da cewan ganin cewan sai an bi constitution ɗin. Kuma alhamdulillahi, shi da kanshi uban tafiyan ya sha gaya mana cewa sakamakon constitution ɗin nan sai ya kasance cewa abu pressure da yawa, wato kamar in ce ciwon kai da yawa da yake zuwa, sai ya zama an rage mishi. Haka ciyamomin jihohi da yawa sun gaya mana wannan, haka mabiya da yawa sun gaya mana wannan. Wallahi akwai ciyaman ɗin jiha da ya gaya min, ya ce min shi sai ya ga kamar matsalolin jihar shi kawai aka kalla aka constitution ɗin nan ma ta samar mishi mafita iri daban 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 daban. To kaga wannan shine ake ce ma idan aka yi kyakkyawan tsari kuma ya zama ana amfani da tsarin, to sai ka ga ana cimma nasara. Kuma a duk inda aka ce maka an tafi a kishiyan haka, za ka cimma za a yi ta tsalle ne guri guda shekara da shekaru, ba a iya lissafa ci gaban da aka yi ko nasarar da aka samu ko alherin da aka cimma daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Assalamu alaikum wa rahmatullah, na gode.
Masoyan Annabi, a shekarun baya akwai tsarin tantancewa da aka fito da shi a ofis ɗinka, wanda ake tantance 'yan Jama'atu Ahbabur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda aka samar da fom, kuma bayan mutum ya cike wannan fom ɗin ake ba da ID card. Zuwa yanzu an kammala tantance mutane ko kuma ya abin yake?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amsa shine shi tantancewan da muke yi ba zai yiwu a ce an kammala ba. Dalili kuwa shine ƙungiyar da yake kullum mutane shigowa suke yi, kullum ƙaruwa ake yi, kullum shigowa ake yi, kullum shiga ake yi. To kaga ka ce ka gama ba zai yiwu ba. Sai dai tsari na tantancewa dole mun mishi tsari ne wanda yake zai zama akwai lokaci, ba wai za mu bar shi ƙofan a buɗe ne ko yaushe ba. In muka buɗe aka yi sai mu rufe sai wani lokaci. To kamar yadda ka faɗa, wanda duk muka tantance kuma muka tabbatar da sun cika ƙa'ida, Kuma sun tura information ɗinsu kamar yadda aka tsara a mataki na ƙasa, ko in ce a majalisar zartarwa na ƙasa. To mun yi musu ID card kuma mun ba su abubuwansu. Amma mun dakatar saboda shi ID card ba za ka yi ta yin shi kullum ba. Mun dakatar sai akwai lokacin da ina ga insha Allahu 2025 ɗin nan da muke ciki za mu sake buɗewa don wanda yake hannun mutane mu sake tantancewa, don wasu sun rasu, wasu ƙila ba su tare da mu, ƙila wasu da sauransu. To kaga dole za ka sake yi wani lokaci don ka tantance su wa kake tare da su kuma mutum nawa kake iya hasashe, duk da ba ka iya gano alƙalamin yadda suke ba. Sannan kuma wanda da ba su da shi yanzu za ka ba su dama, wato fresh kenan, ya zama su ma sun sama. Wanda kuma nasu ya expire sun an sabunta musu. Wannan shine abin da za mu fara aiki insha Allahu a cikin shekarar nan, mu ga cewan yadda yake kafin ƙarshen shekaran ya fara aiki. Muka gama shi ma sai mu sake rufewa, wani lokaci sai mu sake buɗewa, sai a ci gaba. Haka abin zai ta yi continuously, domin duk ID card ɗin da aka yi shi amma ko ina ne, ko a organization ko a gwamnatance ko society ko wani abu, ba a yin shi ya zama permanent. ID card ba zai zama permanent ba, domin wani ka yadda da ɗabi'un shi da halayen shi ne a yau ya sa ka ba shi ID card cewa memban ka ne, da inda ya shiga ya presenting naka ne, na jikinka ne, kuna tare. To ƙila gobe ya canja a ɗabi'ansa ta yanda yake kai ba ma za ka so a ce shi wannan yana cikin ku ko yana tare da ku, balle ko har a ce da duk inda ya je da yawun ku ya presenting wannan ID card kun amintaccen ku ne. Wannan shine ɗaya daga cikin hikimomin da ya sa. Assalamu alaikum, na gode.
A masoyin Annabi, me ake nufi da Ayyamul Muhammadiyat da ake gabatarwa duk shekara a Jama'atu Ahbab Rasulillah? Sannan me yasa ayyamu ya zamana ta bambanta da sauran maulidai, inda aka saba ganin yawancin maulidai kwana ɗaya, ita kuma sai ta zama kwana 3? Menene dalilin haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Asali amsa shine Ayyamul Muhammadiyyati, wato ana nufin wasu ranaku ko kwanakai da aka ware don bikin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko gwangwajewa a cikin tunawa da ranar haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da asali ai kwana ɗaya ake yi. To a komi da ake yi ɗan adam yana yi yake yi yana fatan kullum ya ci gaba. Misali ina social media a jiha na member, zan so in zama na koma mataki na ƙasa ko na duk duniya ma. To ita ayyamul daga baya sai aka ƙara ya zama kwanaki 3 na zama a zaune ana faɗin girma da isuwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai rana ta huɗu shine ake ado, ko in ce a canja yanayin ado, tunda za a fito ne a zaga cikin Kano a gaisa da masoya Annabi, mu taya juna murna cewa wanda fa aka yi duniya da lahiran da komai ma dan shi, to wannan lokacinsa ne. Saboda haka shi yasa muke fitowa a cikin ado, sabbin sutura, kwalliya. In fact wani ma in ka gan shi da malum-malum a irin wannan ranar ne, musamman 'yan boko daga cikinmu za ka cimma in ka gansu da irin malum-malum ko rawani a irin wannan ranar ne. In ka gansu a kan doki a irin wannan ranar ne. Wasun mu ma in ka gansu a Kano in ba national meeting ba to a irin wannan ranar ne suna zagawa. To saboda haka wannan shine Ayyamul Muhammadiyyati. Kuma dalilin da ya sa ya bambanta da sauran maulidai da ake yi, ko dalilin da ya sa ya kasance shi ba kwana ɗaya ba ne, ai annabin ne faɗi gare shi, annabin ne ba wanda ya san adadinsa, annabin ne ba wanda ya san, ba wanda ma ya san haƙiƙansa in ba ubangijinsa ba. Saboda haka in dai ko za a tsaya a faɗe shi, in dai ba wani shi za a faɗa ba, to ko in shi za a faɗa, ai ko kwanaki huɗun masu ma sun yi kaɗan. Wannan an bar shi a kwana huɗun ne saboda dai kawai gajiyayyu ne mu, mu ma juna uzuri. Amma an faɗan shi in aka ce za a faɗe shi, ai har shekara ta dawo ba kwanakin ba za su isa ba. Saboda haka wannan shi ya sa Muke ganin cewa ai Jama'atu Ahbabu Rasulullah sallallahu wata runduna ce ta masoya manzon Allah sallallahu kuma hadimansa. Saboda haka yanzu bikinmu na shekara ya sha bamban da kowane shekara. A cikin mu ba wanda wani occasion ɗin shi zai taso kaga an yi kwana 4 ana yi dare da rana. Shi saboda abin da yasa ce dare da rana shine wani zai ce, a to ai da daddare ake farawa, ya zaka ce mana da rana? Ai lokacin da ake rana, su 'yan kwamitoci da rana suna nan suna aiki. Yau an yi ranar farko, gobe za a yi rana na biyu. To ranan yau da kai kake bacci, wanda kai ba ɗan kwamiti ba ne, kai ba aka a cikin kowace kwamiti, to su suna nan suna aiki ne da wannan ranan don ci gaba da tsare-tsare na ganin wannan daren da zai zo komi ya tafi daidai. Haka nan shi kewayen takutahan da sauransu. To kaga ashe za mu ce day and night, dare da rana ake aiki don komi ya tafi. To a bukunkunan mu kuma individually sai ka cimma galibi ko aure mutum zai yi, in dai ƙwaƙƙoluwanta ma a ce yayi kwana 2, yau gobe an gama ma kowa ya watse. Galibi ma kwana ɗaya ne an ɗaura aure yau an gama komai, shikenan kowa ya tafiyansa. To sai muka bambanta, Jama'atu sai ta bambanta don har kullum mu fifita ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan komai. Sai aka bambanta sauran bukunkunan da ake yi namu mu wagairahun da kuma bikin da muke yi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai muka ce to ai ko haihuwa aka yi maka dai shagalin murna da walima da suna da komi ma zaka cimma kwana ɗaya ne. To na manzon Allah gashi kwana 4 ne. Haka nan aure ne kwana ɗaya ne. Haka nan birthday ne, masu shirya birthday nasu na kansu zaka cimma su ma dai wasu 'yan awoyi ne za a yi duk abin da a yi a watse. Amma wannan za a samu awa 24 ne kusan su huɗu. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa a Ayyamul Muhammadiyyati take bambanta da sauran maulidai. Kuma dama ai shi wanda ya fika shine wanda ya fika hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum tunaninmu shine ya za mu yi abin da yake cewan ko dai yaya ne mun ɗora ba a tsaya inda ake ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A matsayin annabi, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya saka alkhairin. Daga lokacin da aka fara gabatar da Ayyamul Muhammadiyati, ina nufin daga shekarar farko zuwa yanzu, wani ci gaba Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta samu, musamman ta fuskar gabatar da wannan taro mai girma da albarka? Sannan menene shirin ofishinka na tunkarar Ayyamul Muhammadiyya ta shekarar 2025 da muke tunkara?
Assalamu alaikum. Na'am. Ai nasarorin da aka fara daga yanzu zuwa daga lokacin da aka fara ayyamu zuwa yanzu, nasarorin da aka samu, masoya annabi, ina tabbatar muku cewa ko da takarda za mu ɗauka mu bibiye su, wallahi a babi na ajizancin ɗan adam da gajiyawa sai mun tsallake wasu saboda a yawansu. Amma dai kaɗan daga ciki shine mun samu nasara ta yanda yake wasu sukan zo ne a Ayyamul Muhammadiyyati su ji su ganin ma idonsu. In suka gani sai su yi alƙalanci, sai su ga cewa eh lallai in a babi na adalci, ko da ba sa ra'ayin Jama'atu, lallai ko ana faɗin girma da isa ta manzon Allah sallallahu. Sannan ɗaya kenan. Na biyu, za su ga lallai ko dukiya, kuɗi yana aiki wajen yin ma manzon Allah sallallahu hidima ba tare da shamaki da wani abu ba. Sannan ba su kasa ganin abubuwa wanda yake ƙila unique ko kuma one in town, wanda yake abin da nake nufi shine ƙila a gurin wasu maulidi ko wani taro irin wannan baka taɓa ganin makamancin wannan. Kamar misali, a ina ne za ka je ka ga an zo an tara taro irin wannan wanda yake baka ba wani alaƙa na wai yaronka ne a kasuwa ko ya aura a hannunka ko ka aura a hannun shi ko a wani tarko ka kafa kana son neman wani abu a hannun shi nan gaba da sauransu. Ba wani hidima ya maka ba, ka ɗauko kuɗinka a ce yau kai kawai ka tura shi ya je ya ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga an yi wannan ya fi 100, ya fi 100, ya fi 100. To kaga wannan wani abu ne wanda yake yana cikin nasarorin da muke ƙirgawa. Sannan nasaran da muke ƙara kallo har ila yau, ka kirawo mutane mabambanta a taron da yake tara ɗan jama'a irin wannan, wallahi idan da ba dan da ko annabi a cikin lamarin ba, ƙarya kake ka tara irin wa'innan mutanen a yawa haka, wanda yake percentage mai yawa daga ciki zaka cimma matasa ne, wasu masu ƙananun shekaru ne, wasu dattawa ne, amma sai ka ga Ba faɗa, balle fito da makami, balle ka ji an ce ga yana an daki wani ko an karya wani ko an kashe wani ko kuma an kaza an kaza an kaza, wanda yake a duk wani taro da zaka shirya, in dai ba dan annabi ka shirya ba ka tara irin wannan population ɗin, to sai ka cimma jami'an tsaro, sai an kulle wasu ofisoshin 'yan sanda sannan a turo muku, sai an ɗibo wasu daga barukokin wasu jihohi sannan a ƙaro muku, saboda tunanin me zai je ya dawo, dan ba irin wannan taron ba ne. To kaga sai ga a nan ne za ka ga ana turmutsitsi, wani ya taka wani, sai ka ga shi wanda aka takan bai damu ba, shi kuma wanda ya takan ya damu, rai ya sosu, yana ganin cewa ya yi abin da bai kamata ba. Sai ka cimma a nan ne sai ga wanda baka san shi ba kana ƙoƙarin ya za a yi ka faranta mishi, baka taɓa ganin shi ba, ba tare kuke ba, baka san da ya fito ba, amma ya za a yi ka faranta mishi saboda abin da ya kawo ku. Kaga wannan babban nasara ne. Sannan yadda za ka zo ka cimma baƙi su zo daga guri mabambanta a zo, ina tunawa kamar baran can ko bara ne wanda yake ruwa da an yanke shawaran kawai Sidi ya fito ne ya yi addu'a ya gaisa da baƙi a koma saboda ruwa. Amma babban nasara saboda mutane, nasarar da muke kallo, mutane lallai annabi yana tasiri a ransu cewa babu ishi fa, ya sa har mutane suna tsaye ne a ruwa amma ba su gaji ba, ba su nuna sun ƙosa ba, su ma fahimci ma cewa ruwa ne ke jiƙa su ba. Wannan ya sa Sidi ya ce to ai sai ga bai ma kamata ma a zo da maganin cewa a tashin ba, haka dai har ruwan ya ɗauke aka ci gaba. Kaga wannan babban nasara ne wanda ya shafi Ayyamul Muhammadiyyati ɗin nan. Sannan misali duk inda kaga ana nasarar da nake kallo a cikin Ayyamul Muhammadiyyati shine duk inda kaga ana fareti, an shigo a cikin uniform, ana ije kafa tare, ana wurga hannu tare, an juya tare, an ɗaga kafa tare, an ije tare, an yi kaza tare, an yi sara, to ana fareti ne don burge wani abu ko kuma don girmama wani abu. Amma a nan ne kaɗai da'irar da za ka ga yau an taru ne da dakarunmu na Yobe, da dakarunmu na Kaduna, da dakarunmu na Legas, da dakarunmu na Sokoto, da na ina ne, da na ina ne, da na ko'ina. Za a yi mix ɗinsu su zo su yi wannan abin a tare a lokaci guda don burge wane? Don burge Muhammadu Rasulullahi. Kuma babban nasarar shine duk cikin nan da kake ganin su ba wani wanda ake biyan shi albashi ko ake biyan shi allowance, ba wani wanda ake siyan mishi uniform ko boot ɗin da yake sawa, a'a, kowa da kuɗin shi yake yi. To kuma babban nasara shine za ka gane cewa lallai annabin nan da ake gaya ma mutane kuma yana tasiri a ransu, shine jami'an tsaron nan kai kana zaune ne a kujera, ƙila har kana gyangyaɗawa, ƙila har ka ɗan miƙe ma, su kuma suna tsaye ne, a tsaye za su kwana. Sannan kai kana jin ka gaji kai da kake zaune, to su suna tsaye ne. Sannan suna controlling ne, ba su ba nan, suna can suna nan saboda komi ya tafi daidai. Kaga wannan duka nasarori ne. Sannan nasarar da nake kallo kuma economically ma zaka cimma har ila yau ita kanta harkan kasuwancin Kano ɗin yana canjawa an zo wannan, domin duk inda baƙi suka zo to dole ko harkan economical kasuwanci shi ma ya canja, ya ɗauki wani sabon haske. Zaka cimma kama ya masu sai da abinci ne, kama ya masu sai da ƙwallon da maƙulashe ne, kama ya masu sai da riguna ne, huluna, hajoji iri daban-daban za su zo su baje kolinsu a wajen, wanda aka cimma sau ɗaya ne a shekara ake suke irin wannan, suke da wannan daman. Zaka cimma mutum ya zo ya amfana. To kaga ashe bayan spiritually har economically ma Ayyamul Muhammadiyyati tana samar wa mutane nasara da ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A taƙaice kenan kuma a gurguje.
A matsayin annabi, kafin mu je tambayar mu ta ƙarshe, wannan fili ne da za mu kirawo Malam Nazifi domin ya karanto mana tambayoyin da muke tafe da su insha Allah, wanda masu saurare suka turo.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wasu ya annabi, barkanmu da wannan lokaci. To kamar yadda aka nema, insha Allahu za a karanto wasu daga tambayoyi na 'yan uwa masoya annabi waɗanda suka turo. Ni dai sunana Nazifi Nasidi.
Na'am, alhamdulillah. To bismillah, sai a karanto.
Na'am, duk da wasu tambayoyin ma na ga wasu 'yan annabi ya amsa a cikin bayanansa, amma ga wata tambaya daga Yusuf Autan Mai Sharifai Daga jihar Katsina, wanda yake tambayar masoyin Annabi, duk da ya ji a cikin bayani ya ce yana aiki yanzu haka a Katsina. To shine yake tambaya a Katsinan a wane waje masoyin Annabi yake aiki, saboda ko da wani lokaci su samu damar kawo masa ziyara a matsayinsa na yaya kuma jagora a cikin wannan tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A Katsina ofis ɗinmu yana nan a Ƙofar Ƙwaya wajen gidan Mangal, ofis ɗin National Board for Arabic and Islamic Studies. Nan ne zonal office ɗinmu yake, wato zonal office ɗinmu wanda ya haɗa yake kula da ita kanta jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto da jihar Kebbi. Nan ne nake da abin da ya shafi aiki na zonal office, to a nan Katsina nake yi. Amma abin da ya shafi aiki na state office a Sokoto nake yi. Assalamu alaikum, ƙila na ansa tambayan.
Na'am, to masha Allah, alhamdulillah. Sai tambaya ta gaba kuma ta ƙarshe saboda yanayin lokaci. To ba ma tambaya ba ce, wani masoyin Annabi ne yake neman masoyin Annabi ya yi jan hankali da ƙarin zaburarwa musamman ga sauran shuwagabanni waɗanda suke da muƙamai a cikin wannan tafiya ta Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bisa yadda za su ƙara jajircewa musamman akan sauke nauyin da aka ɗora musu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jan hankali ko kiran da zan yi a wajen 'yan uwana yayi na abokan aiki na a jihohi da ma garuruwa, unguwanni, ƙananan hukumomi, ƙauyaku, birane, karkara da sauran gurare da ma floor members wanda ba wani nauyi da aka ɗora musu. Jan hankalin da zan yi shine su sani wannan da'ira da'ira ce da ni da kai za mu zo mu sanya fasahanmu, mu sanya dukiyanmu, mu sanya iliminmu, mu sanya opportunity mu, mu sanya duk wata dama, whatever means da Allah ya ba mu, mu yi amfani da ita, mu manipulating ɗinta wajen ganin cewa mun hidimta wa ma'aiki da wannan. Domin in dai wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, ana nufin cewa za a tambaye mu a dukkan ni'iman da aka yi mana ne, to ai ko ni'imar samuwa Annabi ko shine sama da kowace ni'ima. To ko ashe lallai za a tambaye mu akan ni'iman samuwansa. To ko ina ganin ƙila an wannan tambayan mutum ya tashi ya ce ya yi amfani da ilimin shi wajen yaɗa ƙaunar Manzon Allah, kaga ya yi wani abu aƙalla. Duk da dai ko me za mu yi wa Manzon Allah sallallahu wallahi ba mu ma yi yunƙura ba, mai zuwa sama ma bai taka leda ba. To kuma mu sani cewa kullum mu tsaya mu gaya ma zuciyarmu gaskiya cewa kar fa mu zo Jama'atu da tunanin wasu abubuwa. Abin da nake nufi da tunanin wasu abubuwa shine kar mu zo kawai wai don mun ga wasu suna yi. Shikenan, wanda ka ga suna yi in suka canja ra'ayi ko suka mutu ko suka wayi gari sun daina ra'ayi, to kai ma ka mutu ka daina kenan. Kar mu zo don burge wasu. Kar mu zo don neman suna. Kar mu zo don neman abin duniya. In fact ma ba zan manta ba, shekara 6 da ya wuce CDA baki yake cewa duk wanda ya shigo tafiyar nan ba don Annabi ba, don neman suna ya shigo ko neman girma ko neman muƙami, to fa zai tafi zai koma ba sunan ba girman ba muƙamin. Saboda haka a shawarar da nake bayarwa shine kullum mu nazarin mu me za mu yi ma Jama'atu, ba wai me Jama'atu za ta yi mana ba. Kullum mu nazarin me za mu ba Jama'atu, ba wai me Jama'atu za ta ba mu ba. Kar mu ɗauka cewa wani al'amari ne na cin duniya da tsinke. Eh, haka ne, ai wanda ya hidimta wa Annabi shi zai ci duniya har da lahira da tsinke. Amma kar ka zo da tunanin cewa a'a, wani abu ne kawai da ka zo don personal interest ɗinka wanda shi kake kallo, idan baka yi achieving wannan ba, dama ka zo ne don ka yi achieving wannan. To gaskiya zai zama fato cewan kowane mutum za a yi masa alƙalanci da niyyarsa ne. Saboda haka mu shigo kawai don Annabi ya kamata mu yi masa, don ya cancanta mu yi masa, ya ma wuce cancanta, don ya dace mu mishi na bakin na uban tafiyan mu, ko da a wuta Allah zai saka mu, to Annabi dai ya kamata mu mishi, don fa amma bi ni'mati rabbika fa, domin fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, da kuma wancan ayan na summa latus'alunna yawma izin anin na'im. To kaga wannan akan Shugabanni kenan. Kuma sannan har ila yau su gane cewa wani babban ofis ne, wani babban daraja ne, wani babban matsayi ne da kima da Allah ya so su da shi. Allah fa shi hidiman da yake wa manzon Allah sallallahu kaɗai ta isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma me hikima? Wala Allah tun da kaga Ubangiji ya jawo mu ya saka mu a cikin abun nan, ai duk abin da duk wata abu da kake kallon Allah ya maka baiwa da shi ko ya maka ni'ima da shi, za ka ga a gefenka kuma akwai wanda yake shi ya fi ka wannan abun, amma kuma Allah bai ga daman shi ya saka shi a cikin wannan tsarin ba. To ashe akwai hikima da Ubangiji ya sa ya saka. Ƙila hikiman shine ya so ka da rahama ka shiga cikin hadiman manzon Allah. In ilimi ne, ƙila ka samu a kurkusa da kai akwai wanda ya fi ka ilimin amma ba a sa shi ba. In fasaha ne, akwai wanda ya fi ka, ƙila ba a sa shi ba. Idan dukiya ne, akwai wanda ya fi ka, ba a sa shi ba. In shekaru ne, akwai wanda ya fi ka, ba a sa shi. In tarin mabiya ne, ya fi ka, ba a sa shi ba. Idan ya magana ne yanzu ya convincing mutane, ƙila ya fi ka amma ba a sa shi ba. To ashe kai sai ka ma kanka alam na shara, ka gane cewa Allah yana da manufa da kai ya sa ka. Me manufan? Shine yana son ka da rahama, shi ya sa ka a cikin hadimai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu shugabanni mu gane wannan. Abu na biyu da nake so mu gane shine idan fa an tashi kiyama, ba fa wai za a tashi kiyama kai kawai bayan an tashe ka a cikin al'umman manzon Allah, a cikin al'umman manzon Allah kuma a cikin masoya manzon Allah, a cikin masoya manzon Allah kuma sai a ce in an tara mutanen Gombe, to wannan masoyan annabi na Gombe, wannan shine shugabansu. Ashe ko wannan matsayi ya kai matsayin da ya kamata ka jajirce. Ashe wannan matsayi ya kai matsayin da ya kamata kar ka juya. Ashe wannan matsayi ya kai matsayin da ya kamata kar kai tunanin kai me zaka samu. Ashe wannan matsayi ya kai matsayin kar da za ka yi tunanin cewa kai me zaka ba da ba me za a baka ba. Ashe wannan matsayi ya kai matsayin da zaka fito ka tunkari koma kowaye. Ashe wannan matsayi ya kai matsayin da zaka riƙe yadda ka riƙa bin shi sau da ƙafa kamar yadda inuwa yake bin mai shi, kamar yadda Turawa suke cewa kai mishi shadow marking. To wannan shine shawara na akan su 'yan uwa wakilan jihohi. Kuma shawara na ƙarshe akan su har ila yau dai abokan aiki shine su fa gane, su tuna, su sani cewa duk wanda aka ba wani jagoranci ba shi ya siya fom ya tsaya takara aka yi primary election aka ce wane ya ci da ƙuri'a 700, wane ya faɗi da ƙuri'a kaza ya ci ba. A'a, wasu ne suka yi a gefe suka yi maka kyakkyawan shaida cewa kun ga Real Ibrahim nan mu bashi matsayi kaza. Idan fa kai felin tun a duniyan nan, wa'innan mutane suka yi maka shaida cewa na annabi ne, na farko ka ƙaryata su, na biyu kana gaya ma, kana aika ma zuciyarsu saƙon cewa shaidan nan da suka yi maka na annabi ne, zaka iya ma annabi hidima, ashe ba haka ba ne. Saboda haka tun a duniya ka kafa ma kanka shaida cewa kai ba na annabi ne. A to gashi amma shaida ka yi felin, amma shaida ka kasa, amma shaida ka ce a'a ba haka ba ne. To wannan shine akan wakilan jihohi. Sannan kuma sauran 'yan uwa masoya annabi, mu fa gane cewa idan har hadisin manzon Allah sallallahu da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in, to in dai mun yadda wannan ko hadisi ne kuma faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to ashe ko ya zama dolen mu jama'atu ba ra'ayi ba ne, ya zama dole. Amma fa agun mai rabo kuma mai hankali. Me yasa na ce haka? In ka lura ka ƙirga watannin da ke cikin shekara, watanni 12, a wata nawa ka ware wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki? To ina cewa sai ka fifita shi a soyayya. Sannan wata nawa ka ware ma 'ya'yanka da ofis ɗinka da siyasanka da kasuwancinka da kai kanka da iyalinka? Sai ka auna ka gani. Sannan idan har ba wannan da'iran ka shigo ba, shine za ka ga har muna da wani slogan, muna da wani salo na da an haɗu za ka ji gaisuwan mu: ya ƙaunar manzon Allah, ya najamul huda, ya nabiyir rahamati, ya nurul huda, ya najamul thaqibi. Duk irin wannan wai ala ayyi halin dai ka ribato wani ya yi ma annabi hidima yanzu yanzu don ka amfana ya amfana, kuma annabi ya ƙara cirawa. Kaga ashe idan har baka shiga nan ba, to ƙarshe fa za ka samu kanka inda yake in ka zauna kai da kanka kai calculation, za ka ga in a week Sati guda, kwana 7, duk hidiman ka ƙarar da su akan kanka ne, da kasuwancinka, da iyalinka, da ofis ɗinka, da siyasanka. Haka nan a watanni, haka nan a shekaru, haka. To kuma matsalan abin shine ba za ka gane ba sai ka ji ka tsakankanin tukwane, wato a kabari kenan. Kuma ya zama abin da Bature yake cewa it's too late to cry when the head is cut off. Wai ka makara kai kuka yayin da an riga an sare maka wuya. Kaga wannan shine kira na kuma gama gari. Assalamu alaikum wa rahmatullah, na gode.
Allah ya ƙara kusanci masoyin Annabi. Mun gode sosai, Allah ya saka da khairan da aka ba mu lokaci domin a zo a tattauna da mu a wannan shiri mai albarka. Duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri na wannan sati. A madadin Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Social Media National Headquarter, ƙarƙashin jagorancin Muhammad Sidi, wanda ya sahale domin a kawo wannan shiri mai albarka. Ni da na shirya na gabatar tare da abokin aiki Malam Nazifi, muke muku fatan alkhairi da fatan Allah ya haɗa mu fuskokinmu lafiya wani sati program ɗin insha Allah. Muna godiya sosai masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na mai albarka na baƙonmu na mako. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasance da mu a wani satin mai zuwa insha Allah domin jin mu da sabon wani baƙon. A wannan shiri Jama'atu Media National Headquarter ta ɗauki nauyin kawo muku a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Sidi, sai wanda ya gabatar, ya shirya kuma ya gabatar, Real Ibrahim na Sidi, wanda ya karanto tambayoyi a Nazifi na Sidi, kuma ni da tattara wannan bayanai baki ɗaya, ko in ce ni tattara wannan shiri baki ɗaya, Muhammad Basir Bashir, yaron begen gidan Sidi, ɗan jarida mai aiki da isa da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nake cewa a ƴan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mun haɗa wani sabon shirin.